Alaikum Yarima Azad kashi na 16. Tunani fal a ransa saboda sarki ya ce nan da sati mai zuwa za a yi hidimar biki. Azara ce da Hibba take nuna mata zoben zinarin da wannan mutumin ya bata. Tana siffanta mata kamanninsa. Nan da nan Hibba ta gane cewa Raihan ne ya zo wurin. Tabbas akwai abin da ke shirin faruwa, amma za ta zurfafa bincike ta gano koma menene. Shirye-shiryen biki ya kama. Sarauniya Mulaifa hankalinta kwance saboda Boka Darbuzu ya ce mata kar ta aikata komai sai an kammala bikin. Za su fara aiwatar da ƙudurinsu. Boka Shardas kuwa yana nan yana shirya wa Mulaifa gadar zare saboda ya gane Arzun ba ɗan Sarki Mahir ba ne, ɗan Boka Darbuzu ne. Kuma gaba ɗayansu babu wanda ya san da haka. Saboda haka da Arjun zai yi amfani wurin cimma burinsa. Sai dai ya ga wata guguwa mai tsananin ƙarfi da manyan aljanu sun shigo cikin masarautar, ciki har da sarkin aljanu Raihan, kuma ya ga alamun za su yi nasara, amma sai an sha baƙin artabu saboda su jinsin musulmai ne. Ga kuma Gimbiya Nasirin, tsohuwar matar Sarki Mahir, mahaifiyar Yarima Azad. Kenan tana raye bata mutu ba? Bayan a gabansa Mulaifa ta sheƙe ta. Ya yi iya binciken da zai yi don sanin dalilin zuwan Sarki Raihan, amma abu ya ci tura. Da ya matsawa ɗakinsa ya kama da wuta. Hankalinsa ya tashi sosai, amma ba zai taɓa faɗa wa Mulaifa ba saboda ta watsa masa ƙasa a ido. Kawai zai ci gaba da nuna mata yana tare da ita. Yau saura kwana 3 bikin Azad da Azara. Manya-manyan sarakuna da 'yan kasuwa har sun fara isowa. Azara kuwa gyaran jiki take samu a wurin Hibba ba na wasa ba. Ta ƙara wani kyau mai ɗaukar hankali. Jikinta sai sheƙi yake. Azad ne ya shigo ɗakin su ya miƙa ma Azara waya a cikin kwalinta, kana ya fita. Bedroom ɗinsa ya shiga ya wanka ya kwanta. Bai farka ba sai ƙarfe 9 na dare. Wayarsa ya ɗauka ya kira Azara saboda har sim card ya sa mata. Amma ya ji wayar a kashe. Sosai abin ya ɓata masa rai. Ya tashi ya fita falo, ya ganta kwance, ga alama TV take kallo bacci ya ɗauke ta. Hannu ya sa ya ɗauke ta sai bedroom ɗinsa ya kwantar. Kana ya haɗa kofi ya zauna a kan sofa yana sha. Yana kallon yadda Azara ke bacci, duk ta takure wuri ɗaya kamar yadda ya ɗauko ta saman sofa. Sanyin AC ne ya fara shiga jikinta, sai matsa ƙafafuwanta take yi saboda ba ta son sanyi, kuma zafi baya damunta. Shi ko Azad ya zata fitsari ne za ta yi masa a kan bed. Aiko ya tashi ya fara tashinta, "Ke tashi, karki min fitsari." Azara bacci ya yi daɗi, sai rungume hannuwansa ta yi cikin ƙirjinta.